Wato na yi bincike mai zurfi akan wannan tambaya bara, sai na gano cewa dukkanin ɓangarorin Boko Haram suna da kyamarori da kuma manya-manyan wayoyi masu ɗaukan hotuna masu kyau, wanda da su ne suke amfani wajen ɗaukan hotunan hare-haren da suke kaiwa da kuma jawaban shugabanninsu. Idan suka ɗauka, sai su yi amfani da kwamfutar hannu, wato laptop, wajen gyara waɗannan hotuna kafin su yaɗa su. Kuma dukkan ɓangarorin ƙungiyar suna da kwamiti na yaɗa bayanai. To a cikin wannan kwamiti na yaɗa bayanai akwai 'yan ƙungiyar wanda suka ƙware wajen ɗaukan hotuna da kuma gyara su, kenan su ne suke wannan aiki. To idan suka ɗauka suka gyara, sannan sai su yi amfani da manhajar yaɗa bayanai, wato Telegram ko kuma WhatsApp, wajen yaɗa waɗannan hotuna ko bidiyoyi da suka ɗauka suka gyara. To a binciken da na yi, a gaskiya yawancin inda 'yan ƙungiyar Boko Haram suke, musamman shugabanninta, babu intanet a gurin. Misali shi Shekau, wato bincike na yana nuna cewa akwai ƙarfin zaton cewa yana nan ne a wajen duwatsun Mandara, inda babu intanet, an yanke. To abin da suke yi shine sai su je su same shi in shi zai yi bayani, su ɗau jawaban shi ko kuma su ɗau jawabi daga gurin duk wanda zai yi jawabi. Idan suka gama gyarawa, to sai su je kusa da gari. Yawancin lokuta abin da suke shine sai su hau abin hawa su je kusa da garin Maiduguri inda za su iya samun intanet. Akwai misali wani saƙonsu da na samu bara wanda yake nuna cewa akwai wani saƙo da suka so su tura wa ƙungiyar ISIS, amma sai da suka yi kwana 3 suna zuwa bayan Maiduguri, suna cewa wai garin Ɗagutai, sai sun je bayan garin Ɗagutai sun yi ni ba su samu intanet ba, su koma. Sai da suka yi kwana 3 suna zuwa kafin suka samu intanet suka tura wannan saƙo. Kenan lallaɓowa suke kusa da garuruwa inda za su iya samun intanet sai su tura wannan saƙonni. Kuma wato suna da fejinan WhatsApp da kuma Telegram ɗin da yawa. Misali, bincike na nuna cewa ita wato ɓangaren Boko Haram da ke da alaƙa da ISIS, ita kaɗai tana da fejina-fejina na WhatsApp sama da 50. Saboda idan aka rufe ɗaya sai su yi amfani da ɗaya. Kasan Bahaushe ya ce gida biyu maganin gobara. Haka kuma suna da fejina ko kuma group group na Telegram da yawa. Kuma dabarar da suke shine idan aka rufe wato fejinsu na Telegram guda ɗaya, sai su yi sauri su buɗe wani ko kuma su buɗe wasu, sannan sai su je fejin WhatsApp su yaɗa cewa to ga sabon fejin Telegram da aka buɗe, sai mutane su je su shiga. Sannan kuma idan aka buɗe aka rufe na WhatsApp, sai su buɗe wani sabo, sannan su je Telegram su yaɗa. Kamar kenan ka iya cewa in aka rufe wannan sai su je wancan, aka rufe wancan sai su je wannan. Dabarar da suke kenan. Kuma tunda suna da yawa ma, ba za ka iya rufe duka group group ɗin lokaci ɗaya ba. To mu gane cewa ba da ka suke abin da suke yi ba. Domin abu na farko, nambobin da suke amfani da su wajen buɗe fejinan Telegram ɗin ko kuma WhatsApp ɗin da yawa ma ba nambobin Najeriya ba ne. Misali, wani lokacin za a ga nambar Niger, za a ga nambar Mali, za a ga nambar Libya, za a ga nambar Sudan. Kamar akwai wani group ɗinsu da wanda yake admin ɗin ma wato nambar Sudan ne da shi. Kaga irin wannan yana ma da matuƙar wuya ka gane ina suke kafin ka fara maganar cewa wato za ka je ka same su ko kuma ka kama su. Abu na biyu, suna amfani ne da Telegram ɗin da WhatsApp don waɗannan wato encrypted applications ne, ma'ana manhajoji ne wanda suke a rufe. In ba kai da kake magana ba da wanda kuke magana da shi, ba wanda zai iya fasawa ya shiga ciki ya gano me ake yi. Shi yasa ba su fiye yin waya ba, kamar misali su yi amfani da layin MTN ko Glo ko Etisalat su kira mutum, ba sa wannan, saboda sun san da sauƙi jami'an tsaro za su iya abin da ake kira hacking, wato su ji abin da ake faɗa. To ba sa amfani da waɗannan wayoyi da muka san su a Najeriya. Sannan abu na uku, suna wato karatu akan yadda za ka yi ka tura saƙonni ko ka karɓi saƙonni ta Telegram da WhatsApp ba tare da an gane kai waye ba. Misali, ba sa amfani kwata-kwata da sunansu a jikin wannan group ɗin da suke buɗewa. Yawanci za a ga suna amfani ne da sunan yaƙi, abuwa ne, abuwa ne, ko kuma su dinga amfani da farkon kalma, sai ga an sa FJ boy ko kuma a ce hero boy ko wani abu mai kama da wannan. Kaga yana da wuya ka gane wane ne ma yake da wannan lamba.
Amma akwai lokutan da na fahimci cewa waɗannan ƙungiyoyi suna da mambobi ko kuma aƙalla waɗanda suke tare da su a cikin garuruwa kamar garin Maiduguri, wanda yawanci in suka tashi yaɗa bayanin, in suka samu suka tura wanda yake shi cikin garin Maidugurin, to kaga shi yana da intanet mai kyau, zai iya yaɗa wa sauran waɗanda suke son a yaɗa wa bayanan. A dai taƙaice, hanyoyin da suke bi kenan wajen ɗaukan bayanai da kuma yaɗa su.